Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙannen mijina. Wanda marubuciya Nasiba Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Safiya take cewa oya maza ki ci abinci yanzu zan dawo kin ji ko? Mama na ƙoshi ni dai ki dama min madara in sha. A'a Fadila ki ci abinci tukunna kin ci ko? In na ci sai ki dama min in sha i. Tana gama faɗa ta fita fat ɗin Asadiq ta nufa. Yana kwance daga shi sai gajeren wando da vest. A hankali ta ƙarasa gabansa kusa da shi ta zauna. Yana ganin ta ya tashi ɗora kansa ya akan cinyarta. Ya dube ta ya ce Sofi, Muwadda tana yawan bani ciwon kai yarinyar na da damuwa. Don Allah dai ka yi haƙuri. Ka cire damuwa maybe uzuri ne ya sa ta ta fita. Ya isa haka Sofi. Wane uzuri ne zai fitar da mace ba tare da izinin mijinta ba? Don Allah mu bar maganar. Raina daɗa ɓaci yake. Shi kenan dai Allah ya huci zuciyarka. Amin. Ina Fadila Binti? Na bar ta a falo tana cin abinci da ƙyar ma ta yarda ta ci. Wai ita madara za ta sha. Madara kuma Sofi? Makaranta ya kamata in sa ta wayonta ya isa. Ya faɗa yana ƙoƙarin zuge mata zip ɗin rigarta. Muwadda kuwa tana fita gurin Muktar ta wuce suka sha hirarsu. Da za ta tafi ta ba shi kuɗi tare da yi masa alƙawarin za ta kawo masa wasu in ta karɓa gurin As-Sadiq. Suka yi sallama ta wuce gidansu. Nan ma ta yi zamanta ta ba wa mamanta labarin abin da Afifa ta yi mata. Cikin fushi mamanta ta ce Muwadda duk wacce ta yi miki ki zage ki ci ubansu. Kar ki ɗau raini kin ji na faɗa miki. Na ji mama. Nan suka yi ta hirarsu da ƙulle-ƙullensu sai wajen ƙarfe 8 sannan ta tafi. Afifa ce ta je wani supermarket siyan mayuka tunda ta shiga matashin saurayin yake kallon ta. Sai da ta gama ɗibar kayan tsaf ta je biya matashin ya bi ta. Kuɗin ya zaro ya biya dubansa sai ta ce ko me hakan yake nufi? Ka zaci ba ni da kuɗin biya ne ko me? Ko ɗaya gimbiyata ƙauna ce. Ni sunana Haisam Ambassador Kabir mahaifina shi ne ambassador na ƙasar England. Yanzu haka ma mun zo hutu ne da fatan zan samu karɓuwa. Ba ka da damuwa. Nan suka yi musayar namba suka yi sallama ta tafi ranta fari tas ta sami irin saurayin da take so. Tun da Afifa suka rabu da Haisam take ta faman murna tana zuwa gida ta ba Momi labarinsa. Murna gurin Momi ba a magana Jalila kuwa haushi ma Afifa ta bata. Momi ce ta dubi Afifa ta ce lallai kin cika mai sa'a Afifa. Tuntuni na so ku samo irinsu Allah bai yi ba, ga shi ke Allah ya baki. Wallahi kuwa Momi na. Kin san ya ce England za mu tafi in ya aure ni? Wallahi kuma baki gan shi ba. Yaro, to mun ji banza. Za ki cika wa mutane kunne, cewar Farhana ta faɗa tana daɗa kwanciya a kujera. A'a Farhana, ki rabu da ita ta bani labari, ina ruwanki? Ina jin ki Afifa. Kan ta yi magana kiransa ya shigo wayarta da sauri ta ɗaga suka gaisa. Ya mata ya ta je gida tare da neman kwatancen gidansu. Ba musu ta yi masa, suka yi sallama tare da alƙawarin zai zo. Sanda Muwadda ta koma gida su Sadiq ba sa nan sun fita tana zuwa ta ga gidan ba kowa shiru. Tsoro ne ya kama ta motarta ta ajiye ta nufi gidan su Sadiq. Da Jalila ta ci karo suna zance da Dr. Almustapha ko kallon ta ba ta yi ba. Ita kuwa Muwadda tsayawa ta yi ta ƙare wa dakta kallo. Take ta gano kamarsa da Safiya. Wuce su ta yi ta shiga ciki kallon Jalila ya ce Habibati ya kina ganin baƙuwa ba ki gaida ita ba? Ba baƙuwa ba ce Anty Muwadda ce amaryar ya Sadiq. Ka bar ta ba ta da kirki wallahi. Duk rashin kirkin ta ai bai kamata ki yi mata magana ba ko? Shi kenan zan gyara. Ya Ummi na lafiya ƙalau tana gaida surukarta. Muwadda tana shiga falon ba kowa ciki sai Farhana a kicin. Jin motsi ya sa ta fitowa kallon kallo aka tsaya yi. Can Muwadda ta ɗauke kanta ta ce Momi fa. Kamar ya Momi fa uban me za ta yi miki? Farhana kenan tambaya ta ma kike? To ubanki za ta yi min shi kenan. Ko ke? Kin isa ma ki zo har gidanmu ki zagi ubana? Momi ce ta ji kamar hayaniya a falon ta fito. Ganin Muwadda ta yi tana share hawaye kallon ta ta yi ta ƙarasa gabanta ta ce ‘yata kukan me kike wa ya taɓa ki? In ce ko matar Asadiq ce dan ba kirki ne da ita ba. A'a Momi daman tun ran nan na ce ya Asadiq ya bani kuɗi zan yi siyayya.
Ya hana ni, shi ne yau na tafi gurin Mama zan karɓa. Bayan na dawo na tarar da su ba sa nan, shi ne na taho nan. Ina zuwa Farhana ta fara zagi na. Farhana? Zagi kuma? Wallahi Momi ba zagin ta na ba, ita ce ma ta zage ni. Rufe min baki Farhana. Muwadda ba yayarki ba ce da za ki mata rashin kunya? Eh, ba na so ki daina. Momi gaskiya ba na son jin komai, ki min shiru. Kin ci abinci Muwadda? A'a Momi ban yi ba. To yanzun ki ci abinci tukunna, zan nemi Asadiq ɗin yanzun a waya, kin ji ‘'yata? Sa'a ta ƙwallawa kira da sauri ta ƙaraso, dubanta ta yi ta ce ta kawo wa Muwadda abinci. Su Sadiq suna fita kai tsaye wani babban kanti suka nufa. Nan ya sayo wa Fadila kayan kwaɗayi na yara, ya wa Momi ma siyayyar duk wanda ya gansu sai sun ba shi sha'awa. Ya biya kuɗin suka fito, a bakin kantin ya ga wani matashin saurayi da wata budurwa manne da juna suna ta taɓararsu. Suka zo suka gifta ta gabansu. Matashin sai kallon Fadila yake, ta burge shi. Tana sanye da wata doguwar riga blue mai hannun vest iya gwiwarta da ‘'yar tsana a hannunta. Miƙa mata hannu ya yi saurayin. Beauty mu gaisa. As-Sadiq ne ya janye ta ya kalle shi ya ce me ruwanka da ‘'yata malam? Oh yi haƙuri mai ‘ya. Ta burge ni ne bebin. Ban san ba a kula ta ba. Tsaki As-Sadiq ya ja ya ɗauki ‘yarsa suka wuce mota, sai bayan sun shiga motar ne Safiya ta dube shi ta ce Di, ban ji daɗin abin da ka yi wa saurayin can ba. Ni na ji Sofi, ba ki kula da yadda suke ba ko? Shiru ta yi masa ya ja motarsa suka wuce gidan ya Hannatu. Sanda suka isa suna falo ita da mijinta da su Ashraf, suna ganin su. Yaran suka taso suka rungume Fadila musamman Nabil. Ga matata ga matata. Abba na ka ga Fadilata ta girma. Na ganta Nabil. Dadinta zai baka kuwa? Na ji an ce sai mun tara kuɗi. Dariya suka yi suka gaisa, ya Hannatu ta ja Fadila jikinta. Duban Safiya ta yi ta ce Safiya, yarinyar nan ta girma, me kuke ba ta haka? Caraf Fadila ta yi ta ce kin san me nake sha? A'a Binti sai kin faɗa. Papa in faɗa mata? Faɗa mata mana Fadilati. Ni ma ban san abin da mamma take baki ba. Ƙarasawa ta yi kusa da kunnen ya Hannatun ta yi mata raɗa. Dariya ya Hannatu ta yi. Nabil ne ya ce Fadila mijinki bai ji ba, zo ki faɗa min kin ji? Na ƙi ba zan faɗa maka ba. Wayar As-Sadiq ce ta fara ruri, yana dubawa ya ga Momi ce, ɗagawa ya yi. Kana ina As-Sadiq? Momi muna gidan Yaya Hannatu. To ka zo ina son ganin ka yanzun. To Momi ga ni nan. Tashi suka yi za su tafi, Ya Hannatu ta ja Fadila ɗakinta ta ba ta tarkacen kayan wasa. Ta yi ta murna. Abban su Nabil kuma ya ba ta kuɗi, miƙa masa kuɗinsa ta yi ta ce Abban Ashraf karɓi kuɗinka sun yi yawa gaskiya ka rage. Dariya ta ba su ya ce ki riƙe du na ba ki. Papa wai in karɓa? Karɓi mana Fadilati, ai kyauta ya ba ki, ki ce kin gode. Na gode Abban Ashraf. Nabil ne ya dube ta ya ce matar Nabil sai yaushe ko sai na zo zance? Kin ji shi ko? Ai ba kyau kula maza ko mamma? Fadila Nabil ai yayanki ne. Sallama suka yi musu suka tafi. Tun a hanya Asadiq yake kallon Safiya da sexy eyes ɗinsa. Hannunta ya kama ya ce sweet Sophie ya za a yi ne? Asadiq fa di don Allah ka bari. Wallahi ‘yarka tana kallon ka. Ka bari mu je gida duk abin da za a yi sai a yi. Shi kenan Sophie. Fadila Binti ko ta yi bacci ne? A'a Papa gurin Daddy za ka kai ni in ba shi kuɗina ya ɓoye min. An gama Fadilati. Suna ƙarasawa ya fara kai Safiya gida sannan ya ɗau Fadila suka wuce. Suna shiga Fadila ta hau saman Daddy. As-Sadiq kuwa guri ya samu ya zauna ko kallon Muwadda bai ba. Ya gaida Momi. Dubansa ta yi ta ce As-Sadiq me ya haɗa ka da Muwadda? Momi ban fahimce ki ba. Eh ta ce ka ba ta kuɗi ka ƙi. In ba ka ba ta ba wa za ka ba wa? Matarka ko? Wacce ka fi so fiye da kowa. Momi ba ta faɗa miki abin da ta yi ba ko? Daman ita a tsarinta ba a tambayar miji in za a fita. A bar wannan magana ba za ta kuma fita ba ta tambaya ba. Gaskiya Momi ni fa ba zai dinga kulle ni ba wallahi a kan me? Muwadda a gabana kike faɗar hakan? A'a Momi gaskiya na faɗa ai. Yanzun dai ki ce masa ya bani kuɗin kawai. Wallahi ko sisi ba zan baki ba mara kunyar banza. Ya isa haka. Nawa kike so? 50K nake so. Shi kenan na ji ni zan bayar shi kenan. Ku tashi ku tafi. To ai baki bani ba ta yaya zan tafi? Tashi Momi ta ɗauko mata kuɗin ta bata don haushi Asadiq ko tsayawa bai yi ba. Ya tafi. Momi ce ta ce Muwadda in kin fara girki ke ma ki dinga kawo wa Daddy, kin ga Safiya duk Juma'a take kawo masa. Ƙarya haramun. Wallahi ba zan iya ba Momi. Tana gama faɗa ta yi gaba. Mamaki ya cika Momi. Fadila kuwa tana can saman Daddy tana ta surutu.
Kuɗin ta bashi ta ce, "Daddy, ka ajiye min kuɗina, kar ka ba wa kowa, ka ji fa, ka ji? Papa zan ba wa ya siyo min ƙani." Fadila kenan. Daman siyo ƙani ake yi? Ni ma Anty Farhana ta ce siyo ni ake yi. In ji Farhanan i, to ba laifi Fadila, Allah ya taimaka. Daddy, yanzu me za ka ba ni? Alawa ce, ga ta. Karɓa ta ta sauko, tana sauka ta ga bata ga Sadiq ba. Ihu ta sa, "Ina Papa?" Farhana ce ta daka mata tsawa, Afifa kuwa dungure mata kai tai.
Dalla can yi mana shiru, uban waye ya ce ki hau ki ƙi saukowa? Wallahi ba wanda zai kai ki.
Momi ce ta ja ta jikinta tana rarrashinta, shiru ta yi ta rintse idonta, tsoron su Farhana ya kama ta. Kukanta Jalila ta ji ta fito. Tana zuwa ta ɗauke ta suka yi ɗaki, kwantar da ita ta yi ta fara rarrashinta. Dubanta ta yi ta ce, "Anty, madara zan sha." "Madara kuma Fadila?" I. Fita ta ta damo mata madara a kofi ta ba ta ta sha. Farhana ce ta shigo ɗakin ta kalle ta ta ce, "Uwar iya yi, wai kullum in za ta kwanta sai ta sha madara. Wai ita 'yar madara ba?" Cewar Afifa. Jalila ce ta ƙwalla musu harara, tana gama sha bacci ya gaba da ita. Sadiq kuwa suna zuwa gida ya bi Mawadda ɗakin ta ya mata kaca-kaca, ya ja mata kunne kan kar ta kuma fita ba da izininsa ba. Banza ta yi masa. Ɗakinsa ya wuce ya wanka ya sa kayan bacci ya nufi ɗakin Safiya, tana ban ɗaki lokacin. Bin ta ya yi toilet ɗin ya samu jikin bango ya tsaya yana kallon ta. Murmushi ta yi masa ya mayar mata. Karɓar soson ya yi ya ƙara mata, suka gama ta ɗauraye suka fito.
Da kansa ya ɗauko mata rigar bacci fara ƙal ya sa mata, ya ja ta jikinsa, dubansa ta yi ta ce, "Di Fadila fa?" An bar ta gidan Momi. Hankalinta bai kwanta ba amma ba yadda ta iya. Jikinsa ta kuma shigewa cikin kasalalliyar murya ya ce, "Sweet Sophie, ki shirya karɓar baby a daren nan." Cikin shagwaɓa ta ce, "Di gaskiya a'a, ba yanzu ba." Washegari Jalila ta wa Fadila wanka ta shirya cikin wata riga purple an rubuta "Fine girl" a jiki da farin mini skirt ta sa mata farin ribbon. Tana zaune a falo ita kaɗai da kofin madara a hannunta. Matashin saurayin ya shigo cikin wasu ƙananun kaya masu tsananin kyau da tsada da jaka rataye a kafaɗarsa. Ya haɗu sosai, tozali ya da kyakkyawar yarinya, kallonsa take shi ma ita yake kallo. Gabanta ya ƙarasa ya tsugunna, hannunta ya kama ya ɗago haɓarta da ɗaya hannun ya ce, "Masha Allah fine girl, kin san ni?" Kai ta girgiza alamar a'a. "Ya sunanki?" Fadila Sadiq Muhammad Mai Nasara. Ka san me Papa yake ce min? Fadila Binti. Kai me za ka dinga ce min? Ni kuma zan dinga ce miki fine girl. Jalila ce ta fito ta ga mutum tsugunne a gaban Fadila, tambayar kanta take, waye wannan? Ƙamshin turarensa ya cika falon. A hankali Jalila ta ƙaraso gurin su Fadila tana duba fuskar saurayin nan ta ga Faruk. Wani ihun murna ta sa ta rungume shi, su Farhana ne suka jiyo tana "Yaya Faruk oyoyo", gaba ɗayan suka fito. Nan suka yi ta murna. Afifa ce ta ruga saman Daddy ta sanar da su zuwan Faruk ɗin. Momi ƙin yarda ta yi sai ga shi. Salama ya shigo ɗauke da Fadila, mamaki ne ya cika. Kusa da Daddy ya je ya rungume shi tare da miƙa masa hannu suka gaisa sannan ya gaida Momi. Farin ciki ya cika Momi, Daddy ne ya dube shi ya ce, "Umaru Faruk kenan. Wato zuwan bazata ko? To da kuma ka zo ka tarar ba ma nan fa?" Wayyo Daddy, ai da ban san me zan yi ba. Momi na na yi kewarki wallahi. Faruk kenan, ni ma haka. Ya karatun, da fatan an gama lafiya? Alhamdulillah, lafiya ƙalau. ‘Yan matan Momi ya kuke, ya rashin kunya kuma? Haba ya Faruk, wace irin rashin kunya kuma? Cewar Afifa. Fadila ce ta dubi Daddy ta ce, "Daddy, wannan waye, ko shi ma babana ne?" Ƙwarai kuwa Fadila, shi ma babanki ne, kin san sunansa? I, ba na ji ka ce Faruk ba. A'a Fadila, uncle dai ko? Cewar Jalila. Momi ce ta dubi ‘yan matan nata ta ce, ya kamata a haɗa masa abinci ko? A'a Momi, ba a nan zan ci abinci ba, gidan ya Sadiq zan je ko fine girl? Eh uncle, ka zo mu je in nuna maka papa. Ka nuna maka papana in baka madara ka ji? Yawwa Daddy, ba ni kuɗin da na baka ajiya in ba wa uncle ɗina ya ɓoye min. Au, daga zuwan babanki za ki karɓe ajiyarki, to ai ba laifi, ga kuɗinki nan. Dariya suka sa, Farhana kuwa hararta ta yi suka haɗa ido. Jikin Faruk ta koma ta kwanta. Daddy ne ya ce wa Faruk,
Umaru, me yasa baka faɗa mana ka taho ba? Kar ka kuma irin wannan tafiyar, ka ji ko? To Daddy, insha Allahu ba za a kuma ba.
Bari in je gidan yayan. To a gaida su. Afifa ce ta ce, Yaya Faruk, Allah ya sa ka siyo mana waya. Bismillahi, shegiya za ta fara, to ban siyo ba. Yana gama faɗa ya fita, Momi ce ta dubi Dadi ta ce, to shi kenan kuma. Sarkin faɗa ya dawo, ‘'ya'yana sun shiga uku. Dariya Dadi ya ce, ai shi ne daidai su. Wayarta ta ɗauka ta shiga neman layin Muwadda sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Hello ‘'yata. Na'am Momi, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau, kina ji na ko? Ga Faruk nan ya taho nan gidanku, ki masa abinci kin ji? Abinci ko Momi? To ai ko ya Sadiq ban fara yi wa girki ba bare Faruk. Gaskiya ba zan iya ba wallahi. Tana gama faɗa ta kashe wayar. Bin wayar Momi ta yi da kallo, Afifa ta ce, Momi me ta ce? Halin Muwadda sai ita, wai ba za ta iya ba. Murmushi kawai Dadi ya yi, Farhana ta kuma ƙullatar Muwadda a ranta. Sadiq ne kwance a gado yana bacci yayin da Safiya ke gaban madubi tana kwalliya. Fadila ta shigo ɗakin tana kwaɗawa Sadiq kira, "Papa, papa." Bata kula da Safiya ba. Kan gadon ta haye ya yi rubda ciki ta hau bayansa ta fara tashinsa. Safiya ce ta dube ta ce, haba Fadila, ya za ki shigo ba sallama? Ba na hana ki ba, ga cikin zo kina tashinsa, me zai miki? Mamma ki yi haƙuri, na manta ban yi sallama ba, so nake ya tashi ya ga uncle ɗina. Shiru Safiya ta yi mata ta ci gaba da shiryawa, Fadila kuwa a hankali ta ciji Sadiq a kunne. Ba shiri ya buɗe ido ya ganta. Murmushi ya sakar mata ya ce, Fadila yaushe kika dawo? Waye ma ya kawo ki? Papa shi ne ka tafi ka bar ni a gidan Momi ko? Mun ɓata ni yanzu, uncle ne papana. Binti, waye kuma uncle? Taso mu je falo ka gan shi, ya ce ma fa kamar mu ɗaya. Mai da dubansa ya ga Safiya cikin muryar bacci ya ce, Sofi, riƙe ta ku je falo ki duba ki ga ita da waye ne. To di. Riƙe ta tai suka fita falon, yana tsugunne a gaban TV ya ba da baya yana kunna kayan kallo. Gabanta ne ya faɗi yayin da Fadila ta ƙwace hannunta daga na Safiya. Ta je ta ɗane bayan Faruk. Safiya ce ta ce, bawan Allah, waye kai? Juyowa ya yi, wa za ta gani, Faruk? Ta faɗa cikin mamaki, dariya ya ce, na'am anty, na same ku lafiya, ya haƙuri da mu? Lafiya ƙalau Faruk, saukar yaushe? Shi ne kai mana bazata ko? Wallahi kuwa anty, surprise ne muku, yaya fa? Yana ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.